Kullum Kanal Majar Garba Hakimi ya kai ziyara a cibiya ta ƙasa mai kula da yaƙi da cutar daji da ke a nan Yamai. Medecin Colonel wato Major Garba Hakimi ya je ne domin ganin yadda ake ci gaba da girka wasu sababbin na'urori na yaƙi da ita wannan muguwar cuta wato a nan Yamai. Kuma waɗannan na'urori gwamnati ce wato karan kanta ta sayi wato waɗannan na'urori domin tallafawa da kuma taimakawa masu fama da ita wannan wato mummunar cuta ta wato daji. A yayin ziyarce-ziyarcen a sassa daban-daban na wato wannan cibiya, Kanal Major wato Garba Hakimi ya wato lura da yadda ake gudanar da waɗannan aikace-aikace na girka waɗannan sababbin na'urori wato na zamani. A ƙarshen ziyara kuma ya nuna gamsuwa da farin ciki a game da yadda aikin ke tafiya. Sannan ya gode wa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Brigade Abdulrahman Tchiani, a game da ƙoƙari da kuma faɗika tashin da yake domin gani ya kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa wato a fannoni daban-daban na wato halin rayuwa. Ga Kanal Major wato Garba Hakimi da ƙarin bayani.
Yau mun zo nan wurin da ake kula da maganin kansar da aka ce ma ciwon daji. Kun san ciwon daji maganin shi akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi in ana so a ciwo kashi. Cikin abubuwan nan, banda magani da ake sa cikin jini, akwai wani abu da aka ce ma radiotherapy. To radiyon ne shine muka zo mu gani in tabbat komi ya ta daidai dan saboda fara wannan aiki. To abin da muka zo muka gani, abin da muka shi kuma daga waɗanda annan suna aikin, to lallai alhamdulillah, abin da aka samu a gaba na radiotherapy nan zai zama gaskiya cikin sabon wata wannan, insha Allah za a fara shi. Lallai mun gani mutanen da annan suna aiki, mutane da ya zama to suna da ƙoƙari, kuma da sunan shugaban kasa mai girma General Abdurrahman Tchiani muna ba su saƙon gaisuwa tashi. Duk abun da suke nan suna yi, an gode musu, kuma kasa ta shaida wannan aikin da suke nan suna yi aiki ne mai kyau, tunda yanzu da wannan watan ya fara, duk waɗanda ya zama to suna da matsalar wannan ciwon dajin bai kai sai sun tai ƙasa waje ba a yi musu magani, nan gida za a yi musu magani. Kenan kun gani, alhamdulillah, an ci gaba.
Sai kuma jihar Tawa, inda gwamnan jihar ta Tawa ya halarci wato wata sabga ta sabkar Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da aka gudanar a unguwar Zulanke da ke a cikin shiya ta biyu wato ta birnin na Tawa, inda wato ulama'u da dama suka halaru domin roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sabko da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasarmu da kuma kare magabatanmu. Kuma wannan sabga an yi ta ne wato albarkacin wato yaye wasu ɗalibai da suka riga suka sabke Alkur'ani mai girma wato a wannan wuri. An samu kasancewar magabata na bariki na gargajiya wato na jihar ta Tawa da shugabannin jami'an tsaro daban-daban da mai martaba sarkin na Tawa da kuma wato shugabannin addinai da dama. A albarkacin haka gwamnan jihar ta Tawa, Kanal Majar Umaru Tawaye, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar ta Tawa da su ƙara limka kuzari, musamman ta hanyar addu'o'i da kuma salloli na roƙon Allah subhanahu ta'ala wato sabko da kwanciyar hankali da zaman lahiya da kuma kare magabatanmu, musamman a wannan watan na Ramadan wato mai shirin kamawa. Domin wato magabatan namu su samu dama sabke wato nauyin da ya rataye a wuyansu da kuma burin da yake shaƙi a zukatansu wato na ceto ƙasarmu daga halin da ta tsinci kanta wato a baya. Sannan ya kira wato a sassa daban-daban wato na jihar ta Tawa wato a gudanar da irin waɗannan wato addu'o'i. Har ila dai a jihar ta Tawa, a garin wato Ayyawan cikin barikin karkara ta wato Tamma, gundumar Buza. Nan ma a ranar Larabar ta gabata al'ummar wato wannan gari sun shirya wato wata sabga ta sabke Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da salloli na Allah subhanahu ta'ala ya sabko da kwanciyar hankali da zaman lahiya a wannan ƙasa tamu da kuma kare magabatanmu. Haka zalika an samu kasancewar wato magabata wato na Buzan da kuma al'umma da dama da suka fito daga sassa daban-daban da kuma mai martaba wato Alhaji Ila Saulani wato da kuma shugaban ko kuma ce wakiltaccen hukuma cewa da Ade na wato garin na Tamma da kuma na Allah kai da kuma wato shugabannin jami'an tsaro daban-daban, inda wato al'ummar suka sauke Alkur'ani mai girma, aka yi addu'o'i da kuma salloli da fatar Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wato waɗannan addu'o'i. To a jihar Damagaram ma wato kamar yadda suka saba a kowace Larabar ƙarshe ta wato watan Sha'aban, Al'umma ko kuma ce mazamna unguwar Manzozo da ke cikin shiyar birni wato na jihar ta Damagaram sun gudanar da wato wannan karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i wato domin Allah subhanahu ta'ala ya sauko da kwanciyar hankali da zaman lahiya wato a wannan ƙasa tamu. A duk shekara dai wato ƙarshen wato Larabar ƙarshe ta watan Sha'aban wato a wannan makaranta sukan gudanar da irin wannan wato sabga, musamman a washe garin wato shiga azumin Ramadan. Wannan kuma shine karo na 24 da suke shirya ita wato wannan sabga. Al'ummar musulmi da dama da suka fito daga sassa daban-daban sun halara domin wato gudanar da waɗannan addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma. Wato an samu kasancewar magabata na barikin gargajiya wato na jihar ta Damagaram ƙarƙashin jagoranci wato Imam Bashir na Baba da kuma wato sarkin wato shine sarkin musulmai ko kuma ce sarkin malumai na jihar wato ta Damagaram da kuma wakilin mai martaba sarkin Damagaram wato Sultan Abubakar Sanda Umaru da kwamandan Nasiru Bana, wato wanda ya nuna farin ciki da gamsuwa da kuma ƙara ma wato waɗannan bayan Allah wato ƙwarin gwiwa da kuma kuzari na ci gaba da irin waɗannan wato kyawawan wato ɗabi'u. Ga dai rahoton da Umma Ilu Usman ya aiko mana daga Damagaram ɗin.
A kowace ranar Laraba ta ƙarshen wata na Sha'abana a wannan babbar makaranta wadda take nan unguwar birnin Rakumanani da suke shirya sabka ta Alƙur'ani da yi ma ƙasa addu'a. A wannan karan ma makarantu daban-daban wanda suke ƙarshen jagorancin sarkin malamai sun shirya wannan sauka, inda aka samu kasancewa ɗimbin al'umma musulmi maza da mata da kasancewar wakili na mai martaba sarkin Damagaramu Markalawan Umaru da mai martaba sarkin murya Alhaji Mutarin Musa da wakiltaccen hukuma na komin ta ɗaya kwamandan Nasiru Bana da malamai da alƙalai. Gaban da ya shirya wannan taro, sarkin malamai na Damagaram Imam Bashir na Baba ya bayyana ma'anar wannan taro.
Kwana 3 ana karatu, yanzu aka yi katama, an gama komi, an yi kuma da niyyar addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin Damagaram, Gusum da arewa gabar da yamma. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar tamu, Gusum da arewa gabar da yamma. Bayan haka mun yi addu'a akan masarautar tamu da shugabannin namu da sarakunan namu na nesa da na kusa. Kowa Allah ya kama mushi. Dama nassin hadisi ya ce mana khairul a'immati, zababban shugabanni, allazina yad'unakum wa tad'unahum, wa'anda suna muku addu'ar alheri, suna nufin alheri gare ku, ku kuma ku yi ta musu addu'a, ku musu ta addu'a Allah kare su dan albarkar Qur'ani.
Da sunan mai martaba sarkin Damagaram Markalawan Umaru ya kai godiyar shi bisa kan wannan niyya da malamai suka ɗauka na yi ma wannan ƙasa tamu addu'a.
Da sunan sarkin Damagaram muna ƙarawa shi sarkin malamai da al'umma na cikin garin Damagaram da maluman Damagaram godiya da shan ƙoƙari da suke na bisa kan addu'o'i yanda ƙasar mu kullum take zama lafiya. Ubangiji Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Duk abin da zai zama na sharri ga ƙasar Nijar, Ubangiji Allah kauce mana shi. Ƙasar Nijar yanda aka ɗauko wannan abubuwan na zaman lafiya albarkar Alkur'ani da addu'a da ake yi, Ubangiji Allah amshi roƙon wannan abin da malaman mu da sarakunan mu suke yi.
Da sunan magabata na koli, cikakken hukuma na komin ta ɗaya, kwamandan Nasiru Bana, shi ma ga abin da yake cewa.
Mun ji daɗi sosai, sun sa addu'a, muna godiya ƙoƙari wani suna yi, muna encouraging su su yi continue. Kun gani yau Niger yana zaman lafiya ba banza ba ne, saboda addu'a wanga ne wani mutane suna da gaisuwa shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani, President du CNSP da Premier Minister Muhammad Lamine Zeine.
An yi amfani da wannan dama inda aka ba da shahada ga ɗalibai wanda suka yi sabka ta Alƙur'ani su kimanin 25, a cikinsu bakwai mata. A gurin wannan zama malamai ɗaya bayan ɗaya sun yi ma wannan ƙasa addu'a da ƙasashe na IAS da jagorin wannan ƙasashe, da fatan Allah ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki kuma ya ba mu damana mai albarka. Ƙarshen rahoton kenan daga Damagaram, Usman Usman zuwa ga sashen Hausa na Muryar Sahel.
A gaida Usman Ilu Usman da wannan rahoto, wanda kuma da shi na kawo ƙarshen labaran da ma shirin baki ɗaya da ke babu sanarwi a madadin Abdulkadir Alhaji Samba Musa da kuma Isaka Abdullahi da Malam Ibrahim Isaka da ke bisa kundin rubuce-rubuce da sauran abokan aiki a matakai daban-daban. Muhammad Hadi Barmas ke ta kasance lahiya daga nan gidan rediyo na Muryar Sahel a Yamai, Jamhuriyar Nijar.